Cikin shawarwarin da ni nake so zan gabatarwa da ƙungiyar da kuma duk wani wanda yake ainihin wato fatan alheri tare da mu game da mutanen ƙungiyar, ga su kamar haka. Ina so zan ba da shawarwari dangane da matsalolin addini, da shawarwari dangane da matsaloli na siyasar ƙungiyar, da kuma shawarwari dangane da siyasar ƙasa gaba ɗaya, da kuma shawarwari dangane da harkokin tattali, da kuma madogarar gudanar da ƙungiyar dangane da ainihin wato al'amuran sha'anin kuɗi, sannan da tsarin da'awa, wa'azi da mu'amala da sauran ƙungiyoyi da makarantu da malaman sunna waɗanda ba sa cikin ƙungiyar, da kuma shawarorin da nake fatan in gabatar dangane da yadda nake ganin alaƙa ya kamata ta ƙara ainihin ƙaimi tsakanin ita ƙungiyar da sauran addinai da ɗariƙu da kuma ainihin sauran ainihin shehunnai. Sannan daga ƙarshe zan cike da wasu abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci. Zan gabatar da tsarin Ahlus Sunna wal Jama'a wajen tabbatar da addinin gaskiya, wanda riko da wannan tsarin insha Allahu ta'ala zai taimaka mana wajen haka kada ta sake faruwa insha Allahu ta'ala. Sannan daga ƙarshe zan ɗauko mana wasu wasiyoyi da na samo su a cikin wani littafi daga cikin littattafan Ɗan Fodiyo, waɗanda nake ganin za su amfanar a wannan tsari insha Allah. Shawara ta dangane da al'amarin addini ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna shine ƙungiyar ta tsayu akan abin da ta kafu a kai, kar ta raurawa, kar kuma ta sauya alƙibla. Duk yadda yanayi yayi, to a tsaya akan wannan manufa ta ainihin Alƙur'ani da Sunna. Sannan a ba da muhimmanci game da ilimi. In na ce a ba da muhimmanci game da ilimi, ina nufin ilimi na addini da kuma ilimin da ake kiran shi ilimin rayuwa. Mai yiwa wani zai ce, "A ai wannan dama tuntuni ƙungiyar tana ba da muhimmanci a kai." Amma wani abu nake nufi. Wato gaskiyar lamari, na daga cikin sakacin da aka yi a cikin ƙungiyar shine barin matasa sai mutum ya je ya yo karatu, an ji shi ya taso, sannan sai a yi ƙoƙarin jawo shi ya taho cikin ƙungiyar. Ya kamata ya zama ƙungiyar tana da ruwa da tsaki game da matasan da ke tasowa cikinta, game da karatuttuka da suke na addini da na rayuwa. Abin da nake nufi shine, akwai matasa da dama waɗanda suka taso a cikin ƙungiyar suna karatu na addini. Idan ƙungiyar ta ji ya zama malami, a lokacin za a gayyato shi. To me yiwuwa rabuwa da shi da aka yi can, ya je ya ɗarsasu da wasu irin tunane-tunane waɗanda in ya dawo cikin ƙungiyar zai haifar da matsala. Wato kenan a lokacin da yake neman ilimi, yana neman ilimi ne a matsayin wani abu wanda ƙungiyar ta saka mishi karsashi, amma shi ya tafi a ƙashin kanshi. Sakamakon wannan, da dama wasu da suka dawo karatu sai su ainihin koma gefe guda, ba abin da ya shafe su da ainihin ƙungiyar. An samu irin haka da dama a ainihin cikin ƙungiyar. Kai wasu ma dawowa suke suna ainihin faɗa da ƙungiyar, faɗa fafur, waɗanda ba sai na kai ga ainihin ambatansu ba. Mutanen waɗannan garurukan, idan wannan saƙon nawa ya je gare su, su za su iya buga wa kansu misalai da kansu. To shawara ta ga ƙungiyar shine ta zama tana da ruwa da tsaki game da matasanta. Ba ga wannan ba, ta zama tana da ruwa da tsaki game da makoman rayuwar matasanta. Na je na zauna a wani gari a arewacin ƙasar nan, a inda na ga cewa malaman garin ba a ƙarƙashin wata ƙungiya suke ko ɗariƙa ba, malaman soro ne, amma suna da ruwa da tsaki hatta ga nau'in matan da almajiransu za su aura. Ba sa sakaci kowane almajiri suka karantar ya je ya auri kowace 'yar talla ko kuma direban tire. Saboda haka wajibi ne gaskiya a ba da muhimmanci game da sanin makomar ɗaliban. Ina mai baƙin cikin cewa sakamakon wannan rashin ba da muhimmancin akan haka, yau akwai ƙasurgumin wani ɗan Shi'a daga cikin 'yan Shi'a a nan garin, kuma har zuwa inda yake yaɗa da'awar shi, uban shi na daga cikin jigajigan ƙungiyar Izala. To wannan gaskiya saboda Allah, muna fatan ƙungiyar ta tsaya ta fahimci me muke cewa tukuna, sannan ta ba da muhimmanci game da haka. Haka nan masu karatun boko.
Ɗaliban ƙungiyar suna nan da yawa a ƙasar gaba ɗaya, waɗanda yau wasunsu professors ne, wasunsu doctors ne, wasunsu likitoci ne, wasu engineers ne, wasunsu sun ƙware a fagage mabambanta. A tasowarsu 'yan ƙungiyar ne, amma a yanzu ba ruwansu da ƙungiyar, saboda galibi idan ya taso karatu daga Gombe ya taho BUK, shi kenan ya rabu da harkokin ƙungiyar, ƙungiyar ta rabu da shi. Da za a ce reshen ƙungiyar zai rinka bi yana zama da waɗannan ɗalibai lokaci zuwa lokaci, ana gane koke-kokensu da wasu matsalolinsu, ana taimaka musu ta harkar karatu da rayuwa. Ma'ana ana da cikakken sa ido akan me yake faruwa. Ba yadda zai wayi gari ya dawo ya zo ya zama kaza, mutanen ƙungiyar su je su same shi ya yi kamar ba a cikinsu yake ba. Wannan ya faru a wurare da dama waɗanda ba sai na buga misalai ba. Ina ba da shawara a ba da muhimmanci game da wannan harkar. Ɓangaren addini har wa yau, ina baiwa ƙungiyar ƙarin shawara akan cewa da'awa da take yi tana cewa Alƙur'ani da hadisi da ijma'i, to ta yi marmaza ta sanya ƙaidi cewa a bisa fahimtar malaman farko. Domin rashin sanya a bisa fahimtar malaman farko ga da'awar da za a ce ƙur'ani da hadisi yana da wata illa wadda zai iya rugurguza da'awar wadda ba a lura ba sai bayan barna ta faru. Domin duk wani mai bid'a a ɓangaren aƙida ne ko a ɓangaren ibada, da duk wani mai bin son zuciya, yana jawo ayoyi ne da hadisai, shi ma yana hujja. Kuma daga cikinsu akwai waɗanda ke kiran kansu Ahlus sunnati, amma ba za ka taɓa jin wani daga cikinsu ya ce shi Ahlus sunnati ba ne a bisa fahimtar malaman farko. To ko Ɗan Fodiyo ya daɗe yana da'awa yana cewa ƙur'ani da hadisi, sai daga baya da ya fahimci wannan matsalar sannan ya dawo yana bi yana ƙayyadewa da cewa yana kira ne zuwa ga Alƙur'ani da hadisi amma a bisa fahimtar malaman farko. Bari buga misali mai yiwuwa zai taimaka a fahimci me nake nufi. Hakikanin al'amari, kira zuwa ga cewa a bi Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar malaman farko ba ƙungiya ba ce, ba kuma ainihin wato wata mazhaba ce ake ƙoƙarin a takura ka ko a rabu da kai daga wadda kake zuwa wata ba. Amma manhajiya ce ta Ahlus sunna daga lokacin da rigingimu suka faru waɗanda suka haifar da fitowar Khawarijawa, waɗanda ke kafirta musulmi kai tsaye ba tare da sun auna menene zai kai menene zai komo ba, menene ma'anar kafircin, menene kaza, menene ma'anar abin da ya aikata, da kuma halatta jinin ire-iren waɗannan musulmi. Fitowar Khawarijawa da Rawafid, wato 'yan Shi'a masu tsinewa Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da Hafsa da sauran sahabbai, da kuma 'yan ƙadariya waɗanda suke cewa Allah bai da ilimin abin da za a yi anjima ko gobe, ba shi da masaniya game da abin da ke faruwa a cikin halittun shi har sai an abin ya faru. Bayyanar waɗannan kasurguman ƙungiyoyi guda uku sai ya bayyana ga malaman zamanin cewa dukkan waɗannan 'yan ƙungiyoyin suna ɗibo ayoyi da hadisai suna ainihin hujja da su, amma ayoyi da hadisan su suke fassarawa. Babu wani daga cikinsu wanda ya taɓa kawo wata muguwar aƙida da ya ɗaure ta da aya ko hadisi ya kuma ce haka malaman farko suka fassara ta. A ƙarƙashin wannan, malaman wannan zamani har zuwa yau in suka tashi sai su ce suna kira ne zuwa ga Alƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar salafus salih. Wannan shine kiran da su kansu su Imam Malik suka yi, domin su Imam Malik wannan rikici ya ritsa da zamaninsu. Mai risala a farkon risalar shi ya faɗi haka, haka a ƙarshen littafin ma ya faɗi haka. Ya ce wattiba'u salafi waqtifa'u atharihim. A rinƙai ana bin salaf, a rinƙai kuma ana tsayawa a inda suka tsaya a wajen ma'anoni na Alƙur'ani da hadisi. Kyakkyawan misalin haka shine lokacin da Allah ya saukar da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce ne wa annabi salati, mala'iku ma suna yi. Ya kirayi mu'mine da su zo su yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati, su nemi Allah ya ƙara mishi aminci. Madadin sahabbai su je su tsara wa kansu salatai iri-iri tare da iya larabcinsu, sai Sai suka ainihin zo suka ce Allah ya koyar da mu yadda za mu yi maka salati ta hanyarka. To yanzu da Allah ya sallama, to yanzu kuma da Allah ya ce mu maka salati, yaya za mu yi maka? Sai annabi ya koya musu. A nan wannan yake nuna maka ashe sahabbai ba su fassara ayar da cewa tunda Allah ya ce su yi wa annabi salati kawai sai su tashi kowa ya ci gaba da yin salati da gwargwadon yadda larabcin shi da ƙwarewar shi ta kama ba. Sai suka koma suka nemi menene fassara ayar a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna kiran ƙungiyar Izala ta ba da muhimmanci game da kiran mutane zuwa ga Alkur'ani da hadisi, amma da tsayawa akan tafarkin malaman farko, su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, waɗannan da suka zo a cikin ainihin hadisin Imran ɗan Hussein, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, da annabi ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Waɗannan mutane su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya amintu da su, ya yadda da su, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da mutanen nan, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da addininsu, ya yarda da fahimtarsu, ya yarda da biyayyarsu, ya yarda da aikinsu, kuma su ma sun amince da duk abin da Allah ya zo da shi. Idan har kana so Allah ya yarda da kai, to sai kai kuma ka bi salo irin nasu. Na haka yi ce wallazina taba'uhum bi ihsani, haka waɗanda suka bi bayan waɗancan da kyautatawa. Don haka kira muke yi zuwa ga aiƙaidi ga wannan. Na san cewa a wurare da dama an rinka samun lokutan da an rinka isharori zuwa ga waɗannan, amma ina kira ne akan a ba da muhimmanci game da abin. Yana daga cikin makaran da ke kare bidi'a su zo, domin duk abin da ka kawo ka ce ai ga aya, ita kai hujja da ita, sai a ce wane ne ya taɓa fassara ayar haka daga annabi, sahabban shi, tabi'ai da tabi'u tabi'ina? In baka da shi sai a ce kaga babu alheri a cikin fassararka. Ina fata an gane. Amma in ba a yi wancan kaidi ba, to akwai sauran rina a kaba. Sannan a ba da muhimmanci game da ainihin karantarwa a bisa manhajiya ta salaf. Wannan ma na san cewa ana karantarwa ƙwarai da gaske a cikin ƙungiyar Izala, amma abin da nake ishara a nan shine ba da muhimmanci dangane da mas'ala ta ilimi ɗin ƙwarai da gaske. Mai yiwuwa waɗannan abubuwan ba za su zo a cikin wannan kaset ɗin na ɗaya ba, sai dai a kaset ɗin da za a yi na gobe. Mai yiwuwa a nan ne ire-iren waɗannan abubuwan za su bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Abu na biyu, dangane da siyasar ƙungiyar, lallai alhamdulillah na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske. Don haka mutumin farko da na fara bugawa waya shine Malam Sani Yahaya Jingir. Allah ya sa ban same shi ba, ashe shi ya yi ta bugo mini. Can sai Allah ya sa yana sake bugowa, sai ga ainihin wayar shi, sai na ɗauka. Ya ce ina Kaduna, kana Kaduna, baka zo mun gaisa ba, baka ji abin da ya same mu na alheri ba? Na ce wallahi akramaka Allah, kai haƙuri, na ji amma a makare. Domin za ku yi mamaki in na ce muku Malam Shu'aibu na masallacin nan da ke karatu a jami'ar Madina shi ya bugo mini waya yake cewa akramakallahu, ka samu labarin za a yi taron haɗin kai ko ana taron haɗin kai a masallacin Sultan Bello na Kaduna, kuma menene matsayinka game da wannan taron? Na ce mishi wallahi yanzu nake ji a bakinka, ni ban ji ba, wani kuma bai zo ya gaya min ba, sai da ya bugo daga Madina yake gaya min. Na ce amma ala ayyi hal alheri ne mai girma matuƙar za a haɗu. To abin da ya faranta min rai, na san Malam Sani Yahaya da gwargwadon iko, dattijo ne, malami ne, kuma na ji irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tausasa zuciyar shi da irin kalmomin alheri da ya yi a wurin ta'aziyar marigayi mai gano. To daga nan sai na san cewa an yi nasara a kan wannan shaidanin da ya jawo wannan bala'i. Na biyu, da aka yi zaman sai na ji cewa an zaɓi Malam Abdullahi Balalau ya zama shi ne ainihin shugaban ƙungiya. Ni na san Malam Abdullahi Balalau kyakkyawan sani.
Domin yayan shi kuma ɗan uwan shi kuma malamin shi kuma mai gidan shi, a Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, shi ya fara haɗa ni da shi. Yau kusan shekara 15 kenan ko 16. Na san shi, malami ne, mutumin kirki, mai tawali'u. Har na zauna a ainihin Adamawa, in dai a Jimeta zan yi sallar Juma'a, a masallacin shi nake sallah. Malami ne na sunna. Matuƙar ka ban yi sallah masallacin shi ba, to ina cikin garin Yola ne, domin Yola tana kamar Zaria ne, yadda kake ganin cikin garin Zaria da Sabon Gari, to su suna kamar ɓangaren Sabon Gari ne Jimeta. Masallacin shi masallacin Dubeli, a nan nake sallah. Wani lokacin takan kai mini ma hatta hira ma nan nake zuwa in zauna ina yin salloli biyar da makamantansu. Don haka kada wani ahli sunna ya ji tsoron kasantuwar an zaɓi Malam Abdullahi Bala Lau a matsayin shi na shugaba. Insha Allah ina tabbatarwa da al'umma musulmi ba zai ba ku kunya ba. Kuma shekara 15 ɗin nan da ta wuce na dawo Yola, akwai kaset da ne guda biyu ko guda uku wanda sai da ne ta jinjina mishi, ina yaba mishi, ina faɗin halayen shi na alkhairi. In Allah ya so, hannunmu zai kai kan wannan kaset, yana cikin tattaruwar kasusuwarmu. Za ku ji, za ku gane cewa ba in ne mishi wannan yabo na alkhairi ba ne dan wannan matsayin. Tintini na san shi kuma na faɗi waɗannan alkhairan a kan shi. Haka na jinjina kuma na yaba da zaɓen da aka yi wa shi Malam Sani Yahaya Jingir a matsayin shi na shugaban malamai, da kuma shi wannan dattijo da aka ɗauko aka sa a matsayin shugaban agaji. Wannan tsarin ya yi kyau, domin yana daga cikin shugabannin agajin na farko, in ma ba shi ne na farko ba. Kuma kamar yadda na faɗi a ɗazu, hannun shi yana daga cikin waɗanda aka yi signature wajen baiwa ƙungiyar rijista a lokacin shugaban ƙasa Babangida. Don haka abin da aka yi yayi daidai. Kuma na gode Allah da duk waɗanda aka ce su matsa daga mukami kaza a sawa ne ba su yi fushi ba. Allah ya saka musu da alheri. Kuma shawara a nan ita ce, don girman Allah, wanda duk ke cikin ƙungiyar da wanda baya cikin ƙungiyar, kowa ya ƙoƙarin yayyafa wa kanshi da zuciyar shi ruwa. Waɗannan abubuwan da kuka ji, hatta an rinka samun wasu daga cikinsu suna sukar da'awa irin tawa da ni kaina, sharri ne daga cikin sharrin rabuwar. Yanzu za ku ji babu haka, za ku ji babu haka. Shi yasa sharrin rabuwar jama'a har Kiristoci ya ruguza, ba su sani ba ne. Wannan haɗewar har Kiristoci sai sun samu lumana. Don yanzu Kiristoci a at the receiving end, suna cikin baƙin bala'i, kuma duk sakamakon wancan rabuwar ce. Kwanan nan su ma za su sarara insha Allah. Kowa sai ya gane Ahlus Sunna alheri ne, rabuwar kan Ahlus Sunna bala'i ne, haɗuwar kansu kuma shine alherin kowa. Har mai sai da tumatiri da tattasai a bakin hanya, har mai yalan bello akan baro, sai ya ga alherin wannan haɗuwar. Dan da yawa wasu jalinsu ya karye. Mai waina nawa ce jalinta ya ƙarfi saboda in ta je wa'azin ƙasa za a siyar a wawashe. An waye gari wani lokacin za a je wa'azin ƙasa wani ma bai san an je ba. Amma je kaka ga me ya faru a ainihin wato Jigawa makon da ya wuce, me yake faruwa a Sokoto a yanzu. Haka duk sakamakon haɗuwar ce. Don haka rabuwar sharri ce. Don haka kowa ya ƙoƙarin yayyafa wa zuciyar shi ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.